Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Hukumar zaɓe ta INEC ta gargaɗi al'ummar ƙasar nan kan su tabbatar da kiyaye dukkanin ƙa'idojin da hukumar ta gindaya a lokutan yaƙin neman zaɓen da ke tafe. 'Yan kasuwa a jihar Kano sun ce sun shirya tsaf da nufin haskawa Kanawa nagartaccen ɗan takarar gwamna da zai farfaɗo da martabar kasuwanci, saɓanin abin da suke gani a gwamnatin jam'iyyar APC. Ƙungiyar mata a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta sha alwashin taka bakin faranti ga buƙatar ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC. Za mu ji dalilansu na shan wannan alwashi duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Awanni kaɗan suka rage hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta kwance takunkumin yaƙin neman zaɓen kujerar shugabancin ƙasa da ta 'yan majalisun dattawa da ta wakilai a majalisar tarayya. Gwagwarmaya ce ta baje kolin hajar jam'iyyu ga 'yan dangwale da zimmar su zaɓa su darje. Ga wanda duk suke da yaƙinin samun kyakkyawan shugabanci ko wakilci na tsawon shekaru 4, wanda a hannu guda 'yan hamayya ke amfani da hujjojin gazawa ga waɗanda ludayinsa ke kan dawo. Da ya rage wa al'umma su duba su yi alƙalanci idan da buƙatar maimai su sake zaɓa a karo na gaba. Tun kafin wannan lokaci dai rikicin cikin gida a manyan jam'iyyun ƙasar nan shi ya fi komai ɗaukar hankali a fagen siyasa. Da har kawo yanzu ake ta kai kawun ɗinke barkar da ke tsakani, wanda hakan bai hana wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC yin gargaɗi ga jam'iyyu da ma 'yan siyasa kan su tabbatar da kiyaye dukkanin ƙa'idojin da doka ta tanadi a lokutan zaɓen ba. Da a cewar Hajiya Zainab Aminu mai magana da 'yan hukumar, rashin kiyaye dokokin na iya haifar da hukunci mai tsauri ga jam'iyya ko ɗan takara.
Duka 'yan takara da kuma jam'iyyun siyasa ɗin su kiyaye shi a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen su, su kiyayi yin amfani da wato kalamai na ɓatanci kai tsaye ko ma a kaikaice, wanda zai iya tunzurar da wani addini ko wani sashi ko kuma wani kabila ko kuma wata jam'iyya na siyasa. Hakanan dokar zaɓe sashi na 92 sakin layi na 3 shi ma ya yi hani su je su wuraren ibada, masallatai ko majami'u domin yin gangamin yaƙin neman zaɓe. Hakanan ya yi hani da su je police station, ofishi na 'yan sanda, ko kuma duk wani ofishi ko kuma gini na gwamnati, duka ba guri ne da za a je a yi yaƙin neman zaɓe ba. Hakanan dokar zaɓe ta yi hani ga wata jam'iyyar siyasa ko kuma ɗan takara ya soki misali manufa na wata jam'iyya, ko kuma a yi soki ga shi kanshi ɗan takaran ko kuma ma jam'iyyar siyasa ɗin. Duka wannan abu ne da aka yi hani da shi. Duk wata jam'iyyar siyasa ko ɗan takara da zai yaƙin neman zaɓe ya fidda manufofin shi, me yake niyyar yi, me yake so ya yi in an zaɓe shi, me jam'iyyar ta yi a baya ko kuma me ɗan takarar ya yi a baya wanda ya kawo ci gaba ga al'umma, ya taimaki al'umma, ya yi wato mulki da ake buƙata, ya jagoranci bisa ka'ida. Wa'annan su ne abubuwan da ya kamata a yi amfani da su wurin yaƙin neman zaɓe, ba wai a kawo rarraba kai na al'umma ta amfani da addini ko kabila ko wani abu da ba zai kawo ci gabar ƙasa ba.
Hajiya Zainab Aminu kenan, jami'a da ke magana da yawun hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC. Sai dai da alama tuni waɗansu cikin mabukatan sun shirya bin waɗancan dokoki da nufin baiwa hukumar ta INEC ɗin haɗin kai. Kalaman Abubakar ɗan garin nan na iya tabbatar da wannan batu.
Gobe idan Allah ya kai mu ita ce ranar da hukumar zaɓe ta ba da damar cewa a fara yin gangami irin na neman kujeru na madafun iko. Saboda haka muna amfani da wannan dama wurin kiran matasa, musamman magoya bayan shi Honorable Nasir Ali Ahmed a ƙaramar hukumar Nasara, cewa wannan takara kamar yadda aka sani takara ce karo na huɗu, wanda kuma kowa ya san irin yadda mu muke gabatar da al'amuran mu, abubuwa muke yi bisa tsafta, bisa tsari, ba tare da cin mutunci ko cin zarafin ko Irin dan adam ba. So muna kira ga matasan mu cewa a yi amfani da wannan dama wurin tallata 'yan takarkarin mu tun daga takarar shugaban kasa, gwamna, dan majalisar jiha da na tarayya da sanatocin mu, a yi bisa da'a, sannan kuma mu yi addu'a Allah Ubangiji ya zaba mana dukkanin abin da ya fi alkhairi. Idan al'umma suna kallon tarihi, wannan lokacin kamar lokaci ne na abin da Bature yake kira issue based campaign. Za a yi campaign ne na mai kai wa al'umma, mai al'umma suka amfana daga gare ka, in kuma sabo ne kai, me za ka yi wa al'umma.
Abubakar ɗan garin nan kenan, mai magana da yawun wakilin Nasarawa a majalisar tarayya, Honorable Nasir Ala Ahmad. Duka dai akan wannan batu, can daga jihar Jigawa an jiyo ƙungiyar Gobe ta Allah ce ƙarƙashin kulawar Alhaji Adam Indallahi ta ƙaddamar da kwamitoci tare da buɗe ofishin yaƙin neman zaɓen Alhaji Mustapha Sule Lamido. A yayin taron ne aka jiyo Santurakin na Dutse na kalaman ƙarfafa gwiwa ga 'yan kwamitin da aka kafa.
Ina kira ga jam'iyya cewa ita ce shugaba a wannan gibi na yanayi na daraktoci da council. Shugabannin council su ne za su jagori jiki da za su ba da shawarwari a wannan campaign namu. Daraktoci na wannan campaign su ne za su aiwatar da ayyuka da ya kamata. Mun yadda a cikin dubbannin jihar Jigawa na jam'iyyar PDP an zaɓo ku saboda jajircewa ku da amana da kuka tsaya a wannan jam'iyya muka kawo ga yau. Ina tabbatarwa al'ummar jihar Jigawa, musamman 'yan jam'iyyar PDP, cewa wa'annan jajirtattun jagorori da aka kawo, insha Allah za su biya mana bukatunmu da yarda Allah. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kaddamar da ku a matsayin jagorori da za su jagoranci campaign. Al'umma na ƙasa, musamman na jihar Jigawa, suna cikin wani yanayi na alhini. Muna kyautata zato za mu kawo wannan ƙarshe idan al'ummar jihar Jigawa suka ba mu amana. Shekara 16 da ta wuce, daga sama har ƙasa, jam'iyyar PDP ta gina ƙasar nan kuma ta gina jihar Jigawa.
Alhaji Mustapha Sule Lamido kenan, ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. Su kuwa 'yan kasuwa a nan Kano sun ce tuni shirin su yayi nisa wajen tantance nagartaccen ɗan takarar gwamnan jihar. Da a cewar Abubakar Abdullahi Kana Baro, nufin nasu bai wuci ganin sun tuntsarar da gwamnatin jam'iyyar APC ba.
Kamar yadda muka yarda da Atiku Abubakar shine ɗan takararmu a ƙasa, to haka a jihar Kano muna da ɗan takararmu. To za mu zo mu tallan sa tan aka buɗe yaƙin neman zaɓe.
Waye ɗan takarar ta?
Farko muna da buƙatar ɗan takara mai shekaru ƙanana, muna da buƙatar ɗan takarar da yake da alfarma, isan sirrin ƙasar nan, sannan muna da buƙatar ɗan takarar da babu dalilin da zai haɗa shi da Abdullahi Umar Ganduje, saboda wahala da muka fuskanta a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, shi yasa muke so mu amfani da zakakurin ɗan takara.
Ɗan takarar ku na jam'iyyar PDP kenan?
Wannan ɗan takara na jam'iyyar PDP, Sadu Wali, sunan takararsa ɗaki da duhu. Saboda haka mu bamu san illarsa ba, haka bamu san alkhairansa ba.
A kai faɗan PDP ne?
Ko da nake ɗan PDP, ai dole mu yi wake da gero na yan bare mu, dan kasuwan mu da kasuwa za mu taimaka. Shi ɗan takarar shi ne wanda mu yan kasuwa muke da ta cewa, daga ɓangaren kwamishinan kasuwanci, daga ɓangaren mai ba da shawara na kasuwanci, daga ɓangaren duk wasu MD da suka shafa harkokin kasuwa da kasuwanci. Saboda haka yau saura bana 2 ko 3 za mu fito mu faɗi sunan ɗan takarar mu zakakuri, kuma shi za mu yi talla.
Abubakar Abdullahi Kanabara kenan, ɗan siyasa da ke taka rawa a siyasar jihar Kano. Jihar da Algyara Hausawa ke cewa akwai buƙatar waɗansu cikin ƙunshin gwamnatin Gandujiya da suke yin hattara cikin kalamansu gudun kaucewa barin zance da ka iya kai su ga yin da na sani.
Kamata ya ka faɗawa mai girma gwamna, ina daga cikin waɗanda muka zauna aka yi sharaɗin a yi siyasa da mutuntaka da kare mutuncin gwamnati, a faɗawa mai girma gwamna cewa ya sauka daga layin.
Wanne kalamai shi gwamnan ya?
Girma gwamna ne je local government ɗin sai ya karɓi jama'a, sai ya ce wasu sun bar tafiyar shashanci, sun bar tafiyar shakiyanci. Wannan kalamai bai dace da shugaba ba. A siyasance mu 'yan jam'iyyar PDP mun fi ƙarfin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu kuma Kwankwaso ya fi ƙarfin mu. Kaga ƙarshen ba wasa ba, zuwa za a yi gaba ɗayan mu a murƙushe mu.
Amma jam'iyyar PDP ana alakanta ku kamar aiki kuke yi wa shi tsohon jagoran ku Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ba wannan magana, sharri ne da ya rufe. A nan gaban ma nake faɗa, an ce Iyorchia Ayu doka ce ta kawo shi, ana goya ma baya cewa ba zai sauka ba, doka ce ta kawo shi. To mu wasa ne kamu, ba doka ce ta kawo mu ba, da mu da Shehu Wada Sagagi har gobe mu ne shugabanni, domin Supreme Court ta ce a saurara sai ta yanke hukunci.
Yayin da gashin baki Algyara na Hausawa ke wannan batu, shi ko Jamilu Ayaya mai yashi daga karamar hukumar Wudil ya zo cike da farin ciki domin bayyana jin daɗin irin rawar da Alhaji Sale Kausani ya fara takawa tun daga bashi matsayin kwamishinan sufuri da gidaje na jihar Kano.
Al'ummar karamar hukumar Wudil nake kira da ku goya wa wannan sabon kwamishina baya domin samun nasarar da isa a gaba ta Gawuna Garo for gwamna insha Allahu. Domin Honorable Sale Kausani mutum ne ingantacce wanda shi kansa gwamna da kansa ya yaba mar, da Allah ya sa yana da irinsa tun a baya, to da majalisar zartarwarsa da tuni tana zaune a cikin nutsuwa, domin ya ce tabbas samu Alhaji Sale Kausani yanzu fa bacci yake yi har da mai shari.
Da can gwamnatin nasa kenan akwai matsala ne.
Gyare-gyaren nan da mai girma gwamna yayi, kamar irin sulamin ɗin nan da ya kawo, ai duk mutumin da aka ce yayi shugaban karamar hukuma, yayi kansila, ingantacce ne, kwararre ne a cikin harkar dimokuraɗiyya.
Amma baka ji karamar hukumar taka ta Wudil ana ganin akwai ƙalubale da yake fuskantar ko sakamakon yadda jam'iyyar taku ake gani ba ta da wani ƙwarin gwiwar da za ta iya kaiwa ga ci?
Ina ka baro Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil, ina ka baro Nuhu Abdullahi a cika dan majalisar Wudil, ina ka baro Honorable Mutare Garba Darki, ina ka baro Dogo mai tagobin siyasa Yusuf Ibrahim Lajawa.
Sai dai sabanin wannan yabo da ke fita ta bakin Jamilu Ayaya mai yashi Wudil, ƙungiyar 'yan dangwale ta jihar Kano ke fatan gwamna Ganduje ya daidaita sahun shugaban hukumar haraji da a cewar Habibu Mamman in time. Wannan fata ya biyo bayan gaza sauke nauyin da aka ɗaura wa shugaban na tattara kuɗaɗen shiga ga gwamnati.
Muna kira ga mai girma gwamna a gaggauta tsige mana ciyaman na revenue na jihar Kano, saboda baya aikinsa. Ka duba daily ticket ba a siyansa a jihar Kano. Ka duba Baffa Babba da Gunda a Karota da sauran guraren da aka bashi ya riƙe, yana yin aikinsa daidai gwargwado. Dan adai sau da kansa zai faka ya sai ticket, saboda ya san cewar aikinsa aka bashi kuma aikinsa yake yi shi Baffa Babba. Lalitar Kano tana zirarewa ta wannan ɓangaren.
Ina kuke zargi kuɗin yake zuwa?
Ba mu san ta inda kuɗin yake zuwa ba. Gashi an sayar da daily ticket ɗin, mutane sun siya, amma har yanzu ya ki jajircewa a siya ticket a jihar Kano. Ka duba tashoshin jihar Kano, ka duba kasuwanni, ba a siyan wannan daily ticket na jihar Kano. Ciyaman na revenue a gaggauta tsige shi mai girma gwamna. In baka tsige shi ba, wallahi lalitar Kano tana zirarewa ta wani ɓangaren.
Amma ina hujjar ka na cewar kuɗin yana karkata zuwa wani guri?
Sai da muka yi wata 3 muna bincike akan wannan sabgar, saboda haka mun jiyo sabgar. Idan ba a cire shi ba, za mu ta faɗa sai an tsige wannan mutumin. Mai girma gwamna, ka ji koken mu, mu ne muke ra'ayoyin mutane. Lalita Kano tana zirarewa fa.
Yunwa take tafiya wai?
Aljihun wasu mutane take tafiya, saboda haka a gaggauta dawo da lalita jihar Kano.
Mutane suwa?
A sai daily ticket kawai na jihar Kano.
Habibu Mamman in time kenan, mai magana da yawun ƙungiyar 'yan dangwale a jihar Kano. Da wannan kuma mu tsallaka karamar hukumar Gwale da ƙungiyar Kano Needs Good Leader ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulrahman Rabi'u suka kai wata ziyara ga sarkin yaƙin Abdullahi Abbas, wato Murtala Bello Ɗorayi. Ziyara ce da nufin jaddada goyon baya ga nasarar jam'iyyar APC a babban zaɓen da ke tafe, da a cewar Murtalan sun shirya ba da dukkanin wata gudunmawa domin ganin buƙata ta kai ga biya.
Wannan ƙungiya za mu tsaya mai aiki kafada da kafada domin mu tallata jam'iyyar APC da kuma ɗan takararmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, gwamnan jihar Kano, a ƙarƙashin tafiya ta shi Prince Abdullahi Abbas, wanda baya yaudara, wanda yake a tsaye akan abubuwan da yake tafiya da su na gaskiya, kan ganin cewar an kawo jihar Kano ci gaba. Duk wanda ya zo ya ce zai ba da gudunmawa a wannan tafiyar, insha Allah a shirye muke da mu ma mu bashi gudunmawa, kuma za mu ƙara muku ƙarfin gwiwa. Ko mutane ne wanda suke da abin yi, kuke yi da aljihunku don ganin cewar kun kawo wa jihar mu ci gaba da sauran ƙasa baki ɗaya da kuma yankin mu da local government ɗinmu da ward ɗinmu. Ku je ku ci gaba da aikin da ya kamata ta ƙarƙashin wannan gida namu kenan, ni Murtala Bello Ɗorayi, mu kuma za mu ba ku gudunmawa 100%. Ko wani abu da ake samu na ci gaba yanzu ya koma social media, kamar yadda kuka yi bayani a baya wajen tallata manufofi yadda za a yi a samu ci gaba.
Murtala Bello Ɗorayi kenan, sarkin yaƙin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas. Ita ma ƙungiyar 'yar katanga gama da ke karamar hukumar Nasarawa sun kai wata ziyarar nuna goyon baya ga Honorable Hassan Husaini da ke yi wa jam'iyyar NNPP takarar majalisar tarayya a yankin, da jagoran ƙungiyar Comrade Isyaku Tanimu Tagarji ke cewa sun jima suna jiran wannan rana ta tabbatarwa duniya wane ne 'yan bi kyautar Allah.
A wahala dai da Hassan Ishani da na sani irin ta siyasa, wannan kujerar da aka ba Hassan wallahi ba biyan sa aka yi ba. Amma muna fatan cewa idan Allah ya sa ya je, yadda waɗancan ma da basu iya tsinana wa mutane abin arziki ba suka na ɗaya suka na biyu, muna so in ya je na ɗaya na biyu na uku na huɗu, ya zama cewa ma shi ma ya zama permanent member.
A wannan majalisa. Saboda haka Hassan ɗan jam'iyya ne wanda shi ma ya taso tun ana ba su fasta su ma su je su sa ko su manna a bango, kuma irin waɗannan su ake so su je saboda su suka san darajar ɗan jam'iyya na ƙasa. Kuma Hassan a wannan yankin da muke ciki ya san Tudun Murtala in and out ɗinta, ya san Kuwait gaman nan ya riga ku sanin yar katanga. Kuma tafiya ce dama ta matasa, kamar yadda kuka yi ba an ba da form na JAMB da WAEC, haka shi ma jagora yake ƙoƙarin ya ga ya ba wa matasa ilimi.
Da kammala wannan jawabi na Isiyaku Tanimu Tagarji ne sai Honorable Hassan Hussaini ke cewa bai fito gwagwarmayar neman wannan kujera ba har sai da ya tabbatar da ya shirya ɗorawa daga inda magabata suka tsaya.
Ni Hassan ba ɗan takara ba ne, ni ɗan gwagwarmaya ne. Wata zaɓar ta samu Allah ya sa muka shiga cikin tsarin takara. Wanda ba su sani ba ya su san wannan, domin muna ɗan jin maganganu iri iri, wasu ringa cewa a ai wane zuwa yi daga Abuja, to wannan duk ban san tarihi ba. Muna mutane uzuri da yawa, matasa sun ɗauki harkar yanzu, ko matasan nan yawanci daga 2015 suka fara, 2019 wasu zuwa yanzu, shi yasa wasu ba za su iya faɗan wani abu akan mu ba. Amma duk wani ɗan gwagwarmaya da ya shekara 30 yana gwagwarmaya a ƙaramar hukumar Nasarawa, lalle ya san mu, mun san shi. Muna muku albishir da cewa wannan karo shine karo na farko da aka taɓa ba ɗan gwagwarmaya irin wannan dama. Mun yi gwagwarmaya shuka abubuwa na alheri a ƙaramar hukumar Nasarawa jihar Kano baki ɗaya. Ko abubuwa da aka yi na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mu aka yi. Mun kafa shugabannin kanin hukumomi wanda ba mu san iya yawansu ba. Mun kafa kansiloli, ba za mu iya cewa mun kafa kaza ba. To yanzu abin da ya zo kan mu, shi sa ku ta jin maganganu iri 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 iri.
Honorable Hassan Hussaini kenan, ɗan takarar majalisar tarayya ƙaramar hukumar Nasarawa cikin jam'iyyar NNPP. Can daga yankin ƙaramar hukumar Dalama dai, Salmani Mai Nasiha ne ke ganin akwai wani jagora a yankin da ke ɗawainiya da al'umma. Sai dai a cewar Salmanin akwai buƙatar a yi masa nasiha na kaucewa jam'iyyar da ya zaɓa, domin ko ba mai ɓullewa ba ce ga al'umma.
Ba dugun nan kuna tare da Namadin nan. Namadin nan mutumin kirkin ne, mun san muhimmancin sa a ƙaramar hukumar Dala da Kurna gaba ɗaya. Tun da aka faɗa labe a Kwankwasiya shi yake tiritiri da yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dala, musamman zuwa Gobirawa. Amma kuka zo kuka nuna muku ga ɗanku wanda yake taimakon ku, jagoran Kwankwasiya ɗin nan ya zo ya wofantar da ku, ya nuna ba ku da amfani. Ku ba zai bi ku ba kullum, ko da yaushe sai dai ku ku bi shi. Ya zo ya kakaba muku wani ɗan takara da bai san muhimmancin ku ba. Dan haka muna kira da babban murya. Namadi, ka jefar da ƙwallon mangwaro ka huta da guda, ka zo ka dawo jam'iyyar PDP inda aka san muhimmancin ka, aka san kana tafa da al'umma. Ruwan Allah, ka dawo jam'iyyar PDP. Hajiya Saba ɗin nan ka san ta, ta san ka, kuma za a gwada tare a tsira tare. Ke duba karamar hukumar Fagge ɗin nan, makotan ku ne, suna da ɗan majalisar jiha, suna da ɗan majalisar tarayya, suna da ciyama, suna da kamsila, amma ko da yaushe ku ne mazaɓa da ta kowace mazaɓa ba da alƙuri'a mai yawa, amma ku ne ci ba kullum sai dai ku tura mota ta buɗe ku da hali. To ai ya kamata ku canza rigiza.
Salmanu Mai Nasiha kenan, ɗan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Dala. Shi ko Aminu Muhammad Adam zuwa yi da ganin baiken Honorable Kabiru Alhassan Rurum tun bayan buƙatar wakilin ta bibiyar haƙƙin Ummita, wacce ake zargi wani ɗan ƙasar Sin ya yi mata kisan gilla a jihar Kano.
A ƙa'ida shi aikin majalisa doka ce, kuma wannan matsala da ya je kai ta majalisa ya kamata ma majalisa ta hukunta shi, domin ba hurumi ne na majalisa ba, tunda abun nan a Kano aka yi, kuma abu idan yana gaban shari'a ba a maganganu a kansa. Tunda abun nan a Kano aka yi, gwamnatin Kano ita ce mai ƙara, jami'an 'yan sanda sun kama mutumin nan, sun yi duk abin da za su yi, sun kai shi gaban kotu. To me Kabiru zaka tashi a majalisa kana wani gabatar da kuduri a kai?
Mutanen Kano fe ke wakilta.
Wannan ai wani abu ne ko dan ya burge. Yanzu misali akwai Charles na ruwa a na noman rani da aka kulle, mutane nawa ne suka yi asara? Inda da gaske ike kamata ya zo i tabbatar an zo an gyara wannan abun, bai ba saboda kawai burgewa. Wanda fa mutumin nan kamar yau ne fa Kabiru yana speaker a gabar da primaries din babu kayan koyo da koyarwa, amma suka zo suka yi doka akan goge wani abu washi Kwankwasiya da sauransu. Dan haka muna roƙon kotu, Kabiru Alhassan wannan abin da yayi contempt of court ne, ya kamata kotu ta ba da oda kwamishinan yan sanda ya damƙo shi. Kabirin nan yana speaker izo haka kawai ya kacaccalla masarautun nan. To yanzu Kabiru, da me zaka dubi jama'a?
Yayin da jagoran 'yan hamayya Aminu Muhammad Adam ke wannan batu, shi ko Excellency Ibrahim Ahmad Umar na ganin abin a yabawa wakilin na Rano Kibiya da Bunkure ne, musamman ma da ya nuna ƙwarewarsa ta zama ɗan majalisa tun daga tushe, saɓanin na ƙaramar hukumar Kumbotso da ke ƙoƙarin daƙile buƙatar al'umma.
Idan ka ɗauki abin da Kabiru Alhassan ya yi wanda ake yaba masa, ni abin ya bani mamaki. Wannan ɗan majalisa ba mu kama sunansa ba, amma ya magantu. Na farko da kace doka ne a majalisa, akwai abubuwa da dama wanda ike faruwa, wani a ɓangaren mai, a ɓangaren bai kaga majalisa ta gayyato mutane. A iya sani na, majalisa gaba take da kotu, domin su suke yin doka sannan kotu ta fassara. Kwanan nan ASUU suna kotu, Gbajabiamila da yake ƙwararren lauya ne i gayyato ASUU ta zo, bai yi la'akari da cewa kes ɗin yana kotu ba. Na biyu, dukkanin abubuwan da yake faruwa, shi shugaban majalisa ƙwararren lauya ne, ƙudurin nan da ya kai ya shige bai kalubalci abun ba. Daga na kudu har na arewa gaba ɗaya sun supporting ɗin abun. Ka san magana zara bunu channel sun saka wannan magana da Kabiru Alhassan yayi, domin yayi koyi zaman sa na kudu, ya koyi aƙida wacce za ta taimaki mutane. Irin wannan ita take nuna cewa da ƙarfin ikon Allah wannan dan majalisa zai handing over da ɗan Kawu Rano a Kumbotso Local Government a matsayinsa na wakili wanda ya kamata ya kai Abuja. Abin is a national issue, ƙasa da ƙasa ne, diplomacy ne, abin da iyayi daidai. Kar ka manta ba, wannan dan majalisa mai ci na Kumbotso inconclusive ta kawo shi.
Excellency Ibrahim Ahmad Umar kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Amma a ra'ayina mai magana da yawun APC Media Forum na karamar hukumar Kumbotsan, wato Mamman Munir, duk wanda bai bi murhu uku a APC yankin ba, ko shakka babu rakiyar asara yake a siyasance.
Dole ne mai murna, mai farin ciki da mai girma gwamna da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Galadiman Garo, domin a ƙaramar hukumar Kumbotso dama murhu uku ce. In ka ce baka bi wannan layi ba, to dama ba APC kake ba. Alhaji Jafar Dan Maliki, yadda mai girma gwamna ya ɗauki mukami ya biyo Masa'udu Jafar Dan Maliki, muna gode maka mai girma gwamna, ka bashi kujera ta SSA drugs. Mai girma gwamna, muna gode maka. Kamar yadda wata bewar Allah na gani, Hajiya Hauwa Suleiman, take ɗawainiya da harkar mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Galadiman Garo, sai dai mu yi miki addu'a, Ubangiji Allah ya sa su wanda kike domin su su yi miki ta goma shi da babbar kujera a wannan sabga.
Da farko ka ce APC sa, kuma al'umma suna cewa wake da shinkafa za su yi, saboda sun lura cewa jam'iyyar taku ta APC ta nuna musu cewa fa a daina yin sa.
Duk mutumin da kaji ya ce zai wai wake da shinkafa a jam'iyyar APC, ba kishin APC ne a zuciyarsa ba. Amma duk mutumin da yake so ya ga Gawuna ya zama gwamnan Kano, Murtala Sule Galadiman Garo ya zama mataimakin gwamna, yadda Masa'udu Jafar Dan Maliki yake ɗawainiya da matasa a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Yayin da matashin ɗan siyasa Muhammad Munir ke wannan batu, duka dai a yankin na Kumbotso an je wani gangami da al'ummar mazaɓar Kumbotso suka gudanar da nufin nuna rashin jin daɗi ga tsige shugaban majalisar kansilolin yankin, wanda a cewar Shehu Suleiman akwai buƙatar a kai musu ɗauki, kasancewar mazaɓar da suke koke a kanta ba su da mukami ko da guda.
Muna kira ga shugaban karamar hukumar Kumbotso da masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Kumbotso da masu ruwa da tsaki na jihar Kano akan da su kawo mazaɓar Kumbotso ɗauki dangane da cire mana wannan sifika da aka yi ba bisa ka'ida ba. Ku duba mazaɓar mu ta Kumbotso, ba mu da shugaban karamar hukuma, ba mu da ɗan majalisar tarayya, ba mu da ɗan majalisar jiha, ba mu da shugaban jam'iyya, ba mu da supervisor da kansila, ba mu da mataimakin shugaban karamar hukuma, ba mu da sakataren mulki, ba mu da amirin haji, ba mu da supervisor da kansila. Dukkanin sa an tarwatsa zuwa wasu mazaɓu daban-daban. Mazaɓar Kumbotso abin da muke da shi shine kadai sifika, yanzu a ce an cire, mu ba za mu yarda ba. Muna kira da babban murya, mu al'ummar mazaɓar Kumbotso, manyan mu da yaran mu, dattawan mu da tsofaffin mu, maza da maza, a kira ga shugaban karamar hukuma, tanka alheri ne Hassan Garban ƙauye Farawa, kawo mana ɗauki wannan mazaɓa tamu ta Kumbotso mai albarka, ta mana da kujerar.
Matashi Shehu Suleiman kenan daga mazaɓar Kumbotso a jihar Kano. Da wannan matsalaka jihar Katsina mu ɗauki kalaman Honorable Gali Idris Galisku, wanda ya zo an karar da al'ummar yankin mazaɓar Mashi da Dutse kan su hatara da tunanin sake yin maimai ga kujerar majalisar tarayya da ke cewa babu abin da ta amfana musu tsawon lokaci.
In sanar da mutanen Tamulawa su hankali da Honorable Mansur Ali, domin kifi na ganin ka bai koma. Tun bayan shekara 4 da ka zo aka zaɓe ka, ka zo kamfen, mutanen nan kai masa alƙawali za ka gina masu makarantar nan, baka gina masu ba, sai yanzu saura wata 5 zaɓe ka zo ka ƙirƙiri wani aiki na buge ka ce za ka gina masu makaranta.
Yanzu ba za ku yaba masa ba wannan ƙoƙarin da kuka ga yayi?
A ya za a yaba mai? Ai ba abin ayaba mai yayi ba. In ka duba tun da aka zaɓe ya masa alƙawari zai gina masa wannan makaranta, bai zo ba, sai da buƙatar shi ta kawo shi zai yi amfani da su su ƙara zaɓar shi. Idan kuka zaɓi wannan mutumin, to ku tabbatar da cewa shekara 4 nan gaba ba za ku ƙara ganin shi ba sai zaɓe ya zo.
To ba buƙatar maji haji sallah ba?
Nike ƙara tunatar Da al'umma ta mul'e mutumin nan bai zo ya ƙaddamar da aikin alheri ba shekara 4, sai da ya ga zaɓe ya taho za ku yi mai amfani sannan zai zo. To ina son ku hankalta wannan aiki da ɗauko na buge ne, domin yanzu kamfen ma za a shiga, ba lallai ƙarasa wannan aiki ba. Kai ciyaman, na ji kana magana wai empowerment ɗin da aka yi babu wani ɗan siyasa da ya taɓa yin irin shi a mashi local government. To kai ka manta motar da kake hawa ma kwansato Honorable Salisu Yusuf Majigiri ya ɗauke kai bata. Shi wannan ɗan majalisar Salisu Majigiri shi ya ɗauke ya bashi mota, ya tuntuɓa shi, ya bashi kuɗi.
Honorable Gali Idris Galisko kenan, ɗan siyasa daga jihar Katsina. Daga ƙungiyar mata a masana'antar Kannywood kuwa mun karɓi bakoncin Hajiya Maryam Suleiman CTB, wacce ta zo a fusace tana mai kokawa bisa ga abin da ta kira rashin cika alkawari ga ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya cikin jam'iyyar APC, wato Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
AA Zaura ya sa mun je mun yi jingil, shugaban ƙungiyarmu ta je taranci kuɗin mutane da kuɗinta na marayu na mutane. Mun kwana muna jingil, mun je ganin sa ma kwana muka yi a zaune kafin mu gan shi sai da asuba. Sannan ƙarshe sai aka zo ana mana walawala, a ce kuɗi yana ina ne za a turo, a ce yana gurin DJ, yana gurin wane da. To muna so mu sani a ina kuɗin ne ya makale, in kuma bai bayar ba ya fito mana da hakkinmu, in kuma kuɗi yana hannun wani ya fito mana da shi, saboda mu tafiyan nan ba za mu yi ta ba, kuma za mu ba duk wani magoya bayan mu ce a kar yayi wannan tafiya.
Anya Hajiya Maryam, kada fa a ce 'yan Kannywood sun zama kaza ci goge baki dan abu da ya iya Zaura ya anya.
Zancen haka ai magana ce ta gaskiya, ko ke ce ne maki aiki ke ce za ki biya ni a matsayina na babba mai cika alkawari, kuma an ce shi mutum ne mai cika alkawari, bai kamata a ce ya ban mu a halin da muke ciki ba. Nan ya ta ta jinya, ana sa ran kuɗin da ya zo, har Allah ya mata rasuwa.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Hajiya Maryam Suleiman kenan da aka fi sani da Maryam CTB a masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano, wato Kannywood. Wanda da kalaman nata ne muke naɗi tabar shirin a wannan lokaci, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.